Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Na ƙara dawowa, da Allah ina son ɗan ja hankali ga 'yan uwana 'yan kasuwar Asaba, 'yan arewacin Najeriya, waɗanda suka kama wasu motoci guda biyu na J5 tare da ɗauke da ƙananan dabbobi sakamakon hana shiga da su da aka yi, su kuma suka shiga da su. To, abin da nake kira a gare ku shine, na farko, Allah ya saka muku da alkhairi wajen jajircewa da nunawa ku kuna da kishi kuma kuna da kishin 'yan uwanku. To, Ubangiji Allah ya tafi da mu akan wannan hanya ta kishin 'yan uwanmu da kishin yankinmu. To, ina so in gaya muku kuma wani abu guda. Tabbas waɗannan dabbobi a yi ƙoƙari inda hali a sauke su, a ba su abinci da ruwa, domin ita dabba ba ta da laifi, ba ta san ma abin da yake faruwa ba. In an samu wanda za su taho arewacin Najeriya, wata motar da za su zo arewacin Najeriya, a sa su a dawo da su. In kuma ba a samu ba, ku tashi wata ƙwarya-ƙwaryar walima a junanku, ku yanke su ku cinye. In ba haka ba, barin su a cikin motar nan ba tare da an sauke ba wani babban hatsari ne kuma wani babban ƙalubale ne wanda Allah zai iya yin fushi da mu da ku baki ɗaya. Shi yasa ina kiran ku a yi wa Allah, a yi wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a dubi wannan hali, a sauke waɗannan dabbobi, a ba su abinci da ruwa. In an samu masu tahowa a taho da su, in kuma ba a samu ba ku yanka ku ci. Allah ya sa a ji saƙona, Allah kuma ya ba da ikon ɗaukar wannan shawara. Na gode. Assalamu alaikum.